Aka buɗe ƙirjin, aka fito da wannan zuciya, aka tsaga ta, aka fito da wani abu daga ciki. To wannan abun a cikin ƙasa aka saka shi. Daga jikin zuciyar shugaba aka ciro shi, sai aka saka shi a cikin ƙasa. Daga nan Ubangiji i zayyana cikin ƙasa da baramun arziki. Daga wannan sirrin da aka ciro daga zuciyar manzon Allah, daga nan komai na arziki ya samu, daga nan komai na sirrin ƙasa ya samu. In ji wasu daga cikin ma'abota haske suka ce haka abin yake. To idan ka ce kai baka gano wannan magana ba, to ya faɗa maka ya ce duk mabuɗan arzikin ƙasa an kawo masa su kuma an saka a cikin hannunsa. To ya kake ganin wadatar wannan? Arzikinsa ba iyaka, samunsa ba iyaka, sai Allah. Saboda haka sai alƙali Iyad ya ce to ka yi duba zuwa ɗabi'o'in shugabanmu, ka zo ka ga halayensa da ɗabi'arsa filmali a cikin dukiya.
تجده قد أوتي خزائن الأرض ومفاتيح البلاد.
Eh, to ka gani? Za ka samu shi shugaba hanyar samunsa ta bambanta da hanyar da ɗan adam yake samu. Shi ɗan adam gaba ɗayan samunsa a cikin hikimatu ne. Ha ƙaramin nan na farko shine hirasatu. Noma. Duk ɗan adam da ka gan shi da kuɗi, to wallahi ta ɗayan wannan hanyoyin guda guda huɗu ya same su. Ko ta hi shine hirasa, noma, a ce mawadaci ne, manomi ne. Ko ta ɓangaren kaulasan shine kasubu kenan, tsarurin aiki, shi mai fenti ne ko kafinta ne ko mai ƙira ne ko baduku ne ko dai wani abu da ake yi, ko tsururin hannu ya je yi kaza, isai kaza, isai kaza. To tayu ta nan yake samu, ko kuma a'a ba ta nan yake samu ba, ta mimun yake samu, mirasu kenan. Eh, gado ba shi ya sha wuyar ba, wani ne isha wahala, isha wahalar irin masu gadin nan na jiya da muka faɗa. To shine kawai zai zo itarar dukiya ba iyaka a gabansa. To daga nan kuma sai tijaratu ta cikin hikimatu, wannan taɗin ta ƙarshe. To iyakar inda kowa yake samu kenan. Ko shugaban ƙasar duniya ne in akwai shi, to iya inda yake samun kuɗi kenan. To banda sayyidul wujudi, shi cewa aka yi utitu mafati a khaza'inil ardi. Wai taba ganin nan gurin? Babu wallahi, babu. An bani mabuɗan arzikin ƙasa duka, waju ilat fi yadi, kuma a hannuna aka sa su. In ji shugaba. To hanya ta farko kenan, mabuɗan arzikin ƙasa shi aka bawa.
ومفاتيح البلاد.
Duk mabuɗan garuruwan duniya shi aka bawa.
وأهلت له الغنائم ولم تهل لنبي قبله.
Shi aka halatta wa ganimar yaƙi, babu annabin da aka halatta wa kafinsa.
وفتح عليه في حياته صلى الله عليه وسلم بلاد الحجاز واليمن.
Sannan a rayuwarsa ne aka buɗe garuruwan Hijaz da garuruwan Yaman.
وجميع جزيرة العرب.
Duk gaba ɗayan jaziratul Arabi a rayuwarsa aka buɗe su. Abinda wani sarki a duniya bai taɓa tasama wannan ba. Ya zamanto duk wata zakka da za a karɓo tana hannun shugaba. Duk wani abu da za a kawo ina gurin shugaba.
وما دانا ذلك من الشام والعراق.
Da abin da ya kusanci wancanan kana daga Sham da Iraq.
وجلبت إليه من أخماسها وجزيتها وصدقاتها.
Duk wani humusi shi ake kawowa, duk wata jizya shi ake kawowa, duk wata zakka shi ake kawowa.
ما لا يجبى للملوك إلا بعض.
Abinda duk wani mai mulkin duniya a kaso 1000 na abin da ake kawo manzan Allah, to shi kaso ɗaya yake samu. Kowanne mai sarauta ne a duniya.